Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, tare da ilmantar da ku masu sauraro. To a wannan lokacin muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilansi Love Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda zan kasance da ku a halin yanzu. Yana ƙoƙarin zura takalminsa ya fita, ya ga ta shigo da kaya a hannunta, ya ja tsaki a hankali don ta karya masa bajet. Cikin kissa ta ajiye kayan a tebul ta ce masa, "Ranka ya daɗe, yaya, ina kwana?" Ya amsa yana kawar da kai daga dubanta ya ce, "Lafiya lau." Ta ce masa, "Ga kayan karin nan na kawo maka." Ta hau ƙoƙarin zuba masa shayi a cikin kwaf, ya dakatar da ita ce, "A'a, bashi zan zuba da kaina, na gode, je ki kawai." A maimakon ta ji haushi ma sai ma jin daɗin godiyar da ya yi mata, domin ta san hakan ta zai cimma ruwa nan gaba, saboda hakan take so na ganin ya ci duk abin da ta kawo a halin yanzu. Bata sa komi na magani a ciki ba, sai nan gaba in an jima ta yi na dare sai ta zuba, saboda yanzu zai fi yarda da ita. Ta fita cikin sanyin jiki tana kaɗa ƙugu, ya bi ta da kallo yana ayyanawa a ransa, ina ma bebin Salowes ce haka, ai da tuni ya raba ta da jikinsa. Take ji wata muguwar sha'awa ta taso masa na ƴa mace. A gurguje ya karya ya tura kayan ya fice zuwa sashen DJ. Ko ta kan Ni'ima da ke ɗaki bai bi ba, ya tarar Dijan ba ta falon, sai ya hau jan tsaki dan ji yayi ina ma tana falon, kawai ya ga dirinta ko zai ji daɗi a ransa ma. Ya shiga ɗakin sa yayi abin da zai yi, ya fito ya kai dubansa ɗakin Dijan, ya ga ƙofar a rufe alamar ma kamar bata tashi ba. Sai ya ji yana so a dole ya ganta, ko na sakanni ne. A hankali kamar wani ɓarawo sadaf sadaf ya je ga ƙofar ya tura a hankali. Ya zura kansa cikin ɗakin, gangan jikinsa na waje. Ya hango ta kwance a tsakiyar gado, ta bararraje ko iya kwanciyar ma bata yi ba. Wani mini skirt ne a jikinta da 'yan rigar bacci bigil mai hannun bura, ba sai ya hausu ɗar yawo ba, kamar wani maye yana muƙut da yawo a cikin bakinsa. Har ga Allah tsantsar sha'awar ta yake ji, bai sanya aka yi hakan ba, to me yasa sai akan tawai? Ya kasa baiwa kansa amsa, zabura ya fice a ɗakin, ganin ta yi wani juyi kamar za ta farka. Sai da ya kawo tsakiyar falon ya tsaya yana ajiyar zuciya, tabbas yana jin wani abu wanda ya san sha'awa ce, kuma a yau ba sai wani lokacin ba, sai ya fitar da sha'awar nan akan wata ƴa mace. Da ya tuno bebinsa na tafa yau sai ya hau murmushi yana shafa ƙeya, tabbas ya san yau yake ango, yau ne zai yi daren farko tun da an daɗe ba a haɗu ba, ya san Low West za ta bashi farin ciki. Da ya tuno tsamar da suke da DJ sai ya haɗa rai, ya ji take kuma ransa yi masa baki da ya tuno ita ɗin wace ce a gunsa a matsayinsa na ɗan boko, ɗan birni, ɗan masu kuɗi, amma a rasa dawa za a haɗa shi sai 'yar ƙauye, 'yar ƙauyen ma wacce ya tsana a duniya. Da rana Nima ta haɗa dinner saboda miji, an yi girki kala-kala, kowanne sai da aka saka magani a ciki, hatta jus ba a bar shi a baya ba, sai da aka tsarma masa maganin da malam ya bata, kuskus da jollof rice da kuma dambun shinkafa ta yi wa angon nata, wanda kuma a lokacin angon na Ni'imar yana can filin jirgi ya ɗauko bebinsa wacce ta duro a lokacin daga ƙasar waje a jirgin Turkish Airlines. Abdullah ya ringa ina ka saka ina ka ajiye da Lowest wacce ta ringa masa narkakkiyar shagwaba. Tun a mota da ta kwanto jikinsa ta gama sumar da shi, dan jikinsa mutuwa ya yi, da ƙyar yake tuƙin, dan dai gwani ne wajen driving. Kai tsaye wani personal hotel ya wuce da su, VIP wanda sai dan wane da wane ke shigarsa. Ya kama mata ɗaki mai tsada, two bedroom da kayan ƙawata ɗaki a cikinsa. Ta jera kayan akwatinta a cikin drawer da ta gani a jikin bango. Tun a nan ya ƙara karaya da kiɗima, lalle ya yarda. Zama Lowest ta zo yi abin nata gaske ne.
Ita ku Ni'ima tagumi ta zabga, ta saka kayan abinci a gaba, tana jiran miji ya zo ya ci, domin in har yau Abdallah bai ci abincin nan ba, ai asara bi kenan ta yi, don ta yi lose ɗin aikin rubutu da na maganin abinci kenan. Saura na matsawa a gaba, in har ba ta yi nasara ba yanzu ina ta kama. Dije tana falo kwance kan doguwar kujera, tana game a wayarta, ta yi nisa, game ɗin maciji ne ya yi mata daɗi, tana ta loki a fagen daga, maciji na ƙara tsawo tana samun makin. Sai jin sallamar Mubina ta yi ta shigo, wani farin ciki ne ya lulluɓe ta don dama ita take jira. Ta yar da wayar akan kujera ta tafi a guje ta taro ta tana murna, ga ƙawa oyoyo. Mubina da dariya ta ce mata, ga ƙanwa dai ba ƙawa ba, ni dan Allah matar yaya ki bar ni a ƙanwar ma, na gode, kada ki kai ni wani matsayi. Dije ta haɗa rai ta ce mata, kin fi matsayin ƙawa ma, sai dai aminiya in gaya miki, tun ɗazu ina ta jiran ki sai ma yanzu kika zo kenan. Mubina ta ce mata, a yi haƙuri, na je gidan Anti Maryam ne shi yasa na daɗe. Dije ta yi dariya ta ce, au, to ni ma yaushe za ki kai ni gidan Anti Maryam ɗin? Dan na ga tana da kirki ba kamar Zannura ba. Mubina ta yi murmushi ta ce mata, shakuruminki ma ta ce in gaya miki za ta zo wani satin. Da murna Dije ta ce mata, Allah ya kai mu aiko ina jira. Kina jira ko kuna jira? Kin mance matar yayin Ni'ima ce ita? Kin ga ita din ai ba uwar Ni'ima ce kenan. Mubina ta faɗa da zolaya. To ni ina ruwana, bata shafan ba, ko me ita a gun Ni'ima? Ai na san tana da kirki, in har ta shigo gidan nan dole za ta zo nan. Haka ne cewar Mubina. Dije ta ce mata, kin gani zauna ki fara koya min wayar nan. Ta miƙa mata wayar, Mubina ta karɓa ta fara koya mata kamar yadda ta koya mata yadda ake game a baya. Da yake Dijen akwai kwanya, take ta fara kwashewa, sai gashi kafin Mubina ta tafi har ta iya wasu abubuwan a cikin waya, har da su setting agogo da saving number da dialing da delete. Mubina ta ce mata, to ni ma a rama kura ajiyarta. Fulatanci nake so yau a fara koya min, dan jiya mai hubbi na ya bani assignment na wasu kalmomi, wai yana so in je in yi binciken su kafin ya dawo wani satin, yana so ya ji su sun zauna a baki na raɗam. Dije ta ce mata, to fa wani kalmomi kenan? Mubina ta gyara zama ta ce mata, na farko kwanaki nake son ji, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, sai kuma yau, gobe, jibi. Dije ta gyara zama ita ma ta ce, kin ga Litinin ana cewa Altini, Talata ana cewa Salasa, Laraba Alarba, Alhamis Alamisa, Juma'a Jumbare, Asabar Asawe, Lahadi kuma Alat. Yau kuma Hande, gobe kuma Jango, jibi kuma Faɓɓe Jango. Shikenan? Dije ta tambayi Mubina tana dariya. Mubina ta ce, wallahi ba shikenan ba, amma mu bar shi hakan saboda in yayi yawa zan mance wasu. Yanzu ma sai kin maimaito. Nan Dije ta ringa maimaito mata, ita kuma tana biyawa kamar wani karatu. Ai dai sai da ta ga ta iya sannan ta haƙura. A ɓangaren Abdallah bai dawo gidan ba, bai ma sake tuno da matan gidan ba sai da safe suna kwance cikin bargo, shi da bebinsa. Kalaminta ne ma ya tuno masa da yana da mata. Real, na yi kewarka da yawa, ya kamata mu yi aure da kai kaji? Ta ji shi shiru bai maganci ba, ya ɗauke wuta jar uba. Daji ya tuna da rikicin da zai fuskanta nan gaba, wanda zai iya fin na baya, amma fa yana son Low West, zai kuma shiryi yin komai a kanta, don a yanzu haka da yake cikin shauƙinta, tajiyarsa daɗin da ya daɗe bai ji ba, ji yake a ransa a yanzu shirye yake da ya fuskanci tashin hankali a kanta.
Jin shirin da Lowest ta ji Abdallan yayi, ya sa ta birkito shi jikinta, ta matse shi kam-kam kamar wanda za a ƙwace mata shi, ta ce, "Real, ina maka maganar auren mu kai mun banza, ko ka fasa aure na ne, ko akwai matsala ne? Naga ka tafi tunani. Please, idan akwai matsala ka gaya min mu yi saurin shawo kan matsalar, domin ba zan iya rabuwa da kai ba, ba kuma zan iya barin ka auri wata ba in ba ni ba. Please, ko auren dole za a yi maka ne yasa ka shiga tunani?" Ai fa jin wannan tambayar da ta yi masa sai ya ji daɗi a ransa, don ta bashi idea. Dama ya rasa me zai ce mata, shi yasa yi sauri ya buɗi baki cikin kwantar da murya ya ce da ita, "Baby na, kin san dai ina miki mugun so da bai da misali ko?" Ta ɗaga kanta ya ci gaba da cewa, "To ba zan ɓoye miki ba, daddy na ya tsayar min da matar da zan aura, ‘'yar ƙaninsa ce, yarinya kamar maiya. Ta nace min, wallahi yanzu haka ne ma nake na yakice ta, ina so na yi mata dabara ne ko za ta haƙura da ni, saboda daddy ba zai taɓa yarda in ni ne nake amincewa ba, amma idan ita ce ta ce ta fasa, shi kenan zai yarda. Don haka ki bani lokuta masu yawa kafin na shawo kan al'amarin."
Ta manna fatar jikinta a jikinsa don babu kaya a jikinsu, ta ƙara wani langwabewa a jikinsa ta ce, "Kada ka ji komai, ai na san kana so na, kuma na tabbatar za ka iya komai a kaina, don haka na baka wuƙa da nama, ka yi komai a nutse, amma da za ka amince min ma da na yi maganin yarinyar." Ya zabura kamar gaske yana faɗin, "Me za ki yi mata?" Ta ce, "Ba wani babban abu ba ne ba fa, kawai ka bani hotonta in neme ta in watsa mata acid, shikenan. Kaga sai ka ce baka son ta a hakan, ka fasa, kaga ita ma ba za ta ja ba, kuma za ta zauna zaman jinya ne. Kaga ai wannan hanyar ta fi sauƙi ko?" Yayi ajiyar zuciya ya ce mata, "Haba my baby, kada fa ki manta sister ɗina ce ita. Yaya zan yarda in ga abin da zai bata mata rayuwa in ji daɗi? Kin ga fa in har kika bata mata fuska da acid, to ko ba ni ba babu mai aurenta a hakan. Kin ga kuwa tamkar mu ne sila mun zalunce ta muna sane, kuma Allah ba zai bar mu ba. Kin ga gara ki fasa kawai mu bi shawara ta yafi a hakan. Allah ya jarabce mu in mun yi aure ko?" Ya karasa maganar yana shafa gadon bayanta. Ta yarda da batunsa, don haka sai ta ce, "To shikenan, amma fa ka san me zaka yi cikin wata ɗaya, in ba haka ba zan yi duk abin da ya dace a kai, ka san ni da bala'in kishinka." Ya rungume ta yana faɗin, "Na sani my baby, kada ki damu, ni naki ne ke kaɗai." Ta lumshe idanta tana jin wata ƙaunarsa na sake shiga ranta. Da gari ya waye da safen suka tashi da ƙyar dan ango ku an sha love. Da yayo makararriyar sallarsa sai ya same ta tana cakewa. Ai take shi ma ya zauna suka fara korawa tare. Dama ita ɗin gwana ce, to dama abin da a club suka haɗu, duk da sun yi karatu tare, kodin, fakalin, roti, giya da sigari duk akwai su a tattare da Lowest, da su take yawo saboda tsaro. Ya shaye tatil har ta fara bugarsa, sannan ya miƙe ya ce mata zai je gida. Ta so ta yi masa rakiya amma ya ce ta bari ba yanzu ba. Da ya tafi sai tukin ya gagare shi, idan sai ya fara ɗaukewar gani. Ko nisa da hotel ɗin bai yi ba, ya yi wa abokinsa Anwar waya, ya yi masa kwatancen hotel ɗin don ya zo ya ɗauke shi ya kai shi gida. Dole Anwar ɗin ya zo ya same shi don ya san abokin nasa akan harkar ɗiya mace sarai. Sai da ya kai shi har gida sannan ya tafi. Kai tsaye fat ɗin Ni'ima ya wuce, yana tafa yana tumbele, yana zuwa ya shige ɗakinsa ya kwanta sharraf a kan gado. Ita kuma tana jiyo shigowar motarsa gidan, sai ta fito daga ɗakinta da sauri zuwa falo tana addu'ar Allah ya sa fat ɗinta zai shigo, domin filan ɗinta na uku take fesin, tunda waɗancan ba su yi ba sun karye, dole ta matsa da nacin shige masa ko ya ji sha'awar ta ya nemi kusanci da ita. Da ta ga baya falon, ai kai tsaye ta shiga ɗakinsa da sallama. Bacci ya fara ɗaukar sa ma bai san ta shigo ba, sai da ta ɗan taɓa kafaɗarsa ya farka firgigit yana sambatu. Ke ke baby Lois mai kyau, ƙyale ni mana ki bar ni haka. Kwalba fa biyu na sha, bana so a samu matsala fa. Ta durƙusa a gun tana kuka da ta ga da gaske idan take gaya mata abin da take gani take tunani, wato giya ya sha kenan. Ta cika da mamaki don bata taba tunanin yaya Abdallah zai iya shan sigari ba ma. Ta ringa kuka a durƙushe a gun, baya ma in ta ji ya kira sunan wata ƙedara yana faman tambele a gado. Da ta gaji da kukan sai ta tashi tsam ta koma ɗaki, amma ta ci alwashin sai ta gaya wa Anti Maryam halin da ɗan uwanta ya saka kansa a ciki. Duk da tana son sa, amma a yau son ya ragu, ta kuma yi nadamar zamantowa matarsa a yau. Ita kuwa DJ hankalinta kwance take, ko tuna an yi wani Abdallah ba ta yi. Asali ma in ta tuno da cewar Abdallah mashayin giya ne kuma mijinta, sai ta ji zuciyarta na ɗaci, har hawaye take yi ta yi ta zancen zuci. Yanzu fa da tuni Abdulhakim ne mijina, yanzu fa da tuni ina cikin ɗakin Abdulhakim, da tuni ina tare da mijina Abdulhakim. Sai kuma ta hau kuka amma na takaici tana cizar yatsa. Zuwan Mubina kaɗai ke ɗebe mata kewa, domin kwananta kusan 5 bata ga Abdulhakim ba ko leke bai yi mata ba. Tun ran da ta je gidansu rabanta da shi, alhalin ya yi mata alƙawarin zai ringa zuwar mata akai-akai. Zuwa lokacin Dije ta ɗan iya wayar tata, Mubina na ƙoƙari akan Dije, kullum ƙoƙarinta ta ga ta koya mata abubuwan da ya kamata ta sani na rayuwa. Kunna kayan kallo Dije ta iya, kunna gas ma ta iya, da koyan wayarta da take gun Mubina yanzu haka ta ƙware, don Allah ya bata ƙwaƙwalwa. Mubina ta daɗa kawo mata ƙananan kaya wai ta ƙara. Dije ta ce mata, "Ke ni fa waɗancan ma ban gama sa su ba, wai ke ina kike samun su haka ne?"
Mubina ta yi dariya ta ce mata, ina ruwanki da inda nake samu ne, haba ƙawata ga ya min mana, cewar Dijan. Mubina ta ce mata, saurayi na ke buɗe dila yake ɗibo min kafin ya fara sai da su. Dije ta gyaɗa kai ta ce, to aiko mun gode, ya kyauta. Bayan kwana 2, abin mamaki, kwatsam sai ga Anti Maryam ta zo musu gida karan farko domin ziyara. Ni'ima ta fi kowa jin daɗin ganin matar yayanta kuma yayar mijinta, wanda dama take son ta je gare ta don kai ƙarar mijin nata na shan giya da ta gano yana yi. Anti Maryam mace mai kirki, ko da ta shiga ɓangaren Ni'iman bata daɗe ba, ta ce bari ta shiga ɗakin amarya Khadija ta dawo. Sosai Dije ta ji daɗin ganinta, ta ringa ina ka saka ina ka ajiye da ita da yaranta twins. Anti Maryam ta ji daɗi ta kuma yaba da za ta tafi. Dije kankame twins ta yi, ta ce ita kam a bar mata su, tana son su su zauna. Su ma twins sun ji daɗi suna son Dijan, don biya musu ta ringa yi suna wasa abinsu, sai take jin su tamkar 'yan uwa, jinin su ya haɗu. Anti Maryam ta yi ta musu dariya tana lallaɓa twins don kamar sa yi kuka za su rabu da Dije. Dije ta ce mata, yanzu anti tafiya zaki yi? Don Allah ki bar min su mu zauna tare. Anti Maryam ta ce mata, ki yi haƙuri Khadija, na san kina sona ni da ahalina, amma yanzu ba zan bar su ba sai dai nan gaba in an yi hutun makaranta, domin kin ga matsalar na ga mahaifinsu ne, ba zai bari ba, amma na yi miki alƙawari zan kawo miki su in an yi hutun. Haka suka rabu ba dan sun so ba, ransu babu daɗi, tana ɗaga musu hannu su ma suna ɗaga mata. Ta koma tana dariya na yadda twins ɗin 'yan matan suke mata, ta ji daɗi, ta yi addu'a a ranta Allah ya sa ta haifi 'yan biyu a rayuwarta, domin ta yi sha'awarsu sosai. Ni'ima bata ɓoye wa Anti Maryam komai ba da ta dawo sashen nata. Anti Maryam ta sha mamaki, wanda har ta ringa ganin abin kamar da wasa Ni'ima take, dan dai ta ga Ni'imar na kuka ne, kuma ta san Ni'ima na masa sanda ba za ta yi masa sharri ba. Anti Maryam ta yi ta faɗa da kumfar baki tamkar Abdallah yana gurin. Ai wallahi na san zai aikata in dai shan giya ne, tunda yana tu'ammali da abokai 'yan iska, 'ya'yan manya marasa da'a da rashin jin maganar iyaye. Shi ma ɗin banda daji ya dage a kansa, ai da tuni ya janyo mana abin faɗe a gari, ya kuma auro mana aljihun baya. To wallahi zan yi maganinsa, zan gaya wa daji komai. Ni'ima ta ce, anti duk da ina son sa, amma ya fara fita a raina, saboda wallahi ba kullum yake kwana a gida ba, dan kin ga yau kwana 2 kenan bai shigo gidan ba, ba mu gan shi ba kuma. Jamaran nan ma da ya kwana a waje shine ya dawo mana a buge. Anti Maryam ranta ya ɓaci, ta yi ta kiran wayar Abdullah amma ta ji ta a rufe, har ta tafi ranta a ɓace yake saboda halin da ta ji dan uwanta ke ciki a gidan aurensa. Sati 2 da maganar makarantar da daɗi ya yi wa Abdullah, maganar za a saka Dije a makaranta ta cika, amma shiru kake ji, ya mamance har sai da daɗin ya sake masa magana. Sannan ne ya dage ya daure ya mai da hankali a kai, ya nemo mata wata private a ƙasan gidansa mai tsadar gaske. Ko da ya gaya wa Dije cewar ta shirya wani satin za ta fara zuwa school, ai fa murna ta ringa yi har da tsalle a gabansa. Haushi yasa ya ce da ita, duk murnar da zaki dai a kafa zaki ringa tafiya, dan ba zan ɗauke ki a cikin motata ba, a to sai ki shirya. Ta gatsina masa baki da tsiwa ta ce, shiri ai ba sai ka ce ba, tuni na shiryi wannan, dan tafiya a kafa ba zai bai wa Dijan ƙauye wahala ba, tunda na yi sabo da tafiya mai nisa daga riga zuwa kiwon shanu cikin jeji da kuma zuwa rafi mai nisa a kafa ɗaukar ruwa, don haka a shirye nake da kowace wahala da zan tunkara, ko ta waye ko akan miye, domin wuya ba ta kisa. Ya gida kansa da yin tsaki kawai yayi waje ya barta a nan tana murna abinta. Har waya ta yi wa Mubina ta gaya mata don murna za ta fara shiga aji. Mubina ta taya ta da murna har da mata alƙawarin za ta ringa mata assignment ɗin har aka basu.
To a nan zan tsaya ta cikin shirin harshe na, inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta cikin wannan shafin.